A jiya ne Juma'a 28 ga watan Juli shekara ta 2023, mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya gabatar da sunayen kwamishinoninsa a Majalisar Zartarwa ta jihar Zamfara. Kamar dai yadda gwamnan ya yi bayani a baya, inda ya bayyana cewa a gwamnatinsa zai mayar da ma'aikatu su koma ƙwara 16. Kwamishinonin dai mutum 16 ne aka gabatar, wanda ya kasance a cikinsu akwai maza kuma akwai mata. Bayan gabatar da sunayen a majalisa, mai girma kakakin majalisar Biliya Ismaila Moriki ya bayyana cewa ɗaukacin waɗanda aka gabatar da sunayen nasu su bayyana da takardunsu a fadar a ranar 1 ga watan Agusta shekara ta 2023. A halin yanzu dai za mu ce al'ummar jihar Zamfara hankalinsu ya kwanta, domin kuwa kowa yana ta dakon jiran ganin sunayen da za a fitar a.